Assalamu alaikum, insha Allahu wannan karon za mu yi bayani ne akan respiratory system, ma'ana tsari da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta na musayar iska da samar da kuzari ko energy a cikin jiki. Mun san cewa shi iskan nan da ake musaya, wanda ya haɗa da oxygen da carbon dioxide ne, oxygen ya shiga jiki, carbon dioxide ya fito. Shi ana amfani da shi wannan oxygen ɗin wajen samar da energy saboda hada-hada ko life activities. Kamar misali contraction na muscles da movement, to ma'ana motsi, transmission of nerve impulse, da kuma ya zama cewa ana isar da saƙo ta jijiyoyin isar da saƙo, da growth of cells, da kuma ainihin girma na cells, cell division, synthesis of food substances, samar da abubuwa na abinci wato a tsirrai kenan da sauransu. So shi kansa respiration ɗin za ka iya defining ɗinsa as the oxidation of food substances in the cell, particularly in the mitochondria kenan, with the release of chemical energy wanda yake ATP da carbon 4 oxide, carbon dioxide kenan, da kuma water. Wannan aerobic respiration ne. Anaerobic respiration kuma chemical energy ne ake samarwa, alcohol da water. Ma'ana shi wato respiration shine oxidation of food, a ƙarawa shi abinci oxygen a cikin cell, a cikin ƙwayar halitta na dukkan halittu, musamman dai a ƙwayar halittar ma a ainihin mitochondria, wanda zai kai ga release of chemical energy, a samar da chemical energy. Shi wannan chemical energy ɗin da ake samarwa shine ATP, adenosine triphosphate. Akwai kuma daga nan sai a kuma samar da carbon 4 oxide, sannan kuma a samar da ruwa. Wannan aerobic respiration kenan wanda yake buƙatar oxygen. Akwai wanda baya buƙatar oxygen kuma ana samar da chemical energy ɗin ne, ATP ɗin kenan, sai kuma alcohol a samar da giya da kuma water da kuma ainihin ruwa. Shi gaseous exchange, wato musayar iska, dukkan halittu suna ainihin musayar iska ta karɓar ko shigar da oxygen da kuma fitar da ainihin carbon 4 oxide a matsayin wani abun da jiki baya buƙata. Dole ne ya zama cewa waɗannan iskoki guda biyu kowane lokaci ana musayarsu a cikin jiki, wanda kamar yadda muka ce ana amfani da shi wajen oxidizing ɗin food. Shi exchange ko kuma musaya na waɗannan iskoki biyu tsakanin daga a waje, wanda suke a waje da kuma cikin ƙwayar halitta, shi ake kira external respiration, kuma yana faruwa ne ta hanyar diffusion. Idan concentration ɗin oxygen ya fi yawa a cikin waje, wajen jiki kenan, fiye da wato ainihin ƙwayar halitta, sai ya zama oxygen ya shiga cikin jiki, ya shiga cikin ƙwayar halitta, cell kenan. Idan kuma yawan wato carbon dioxide ya fi yawa a cikin cell, sai ya zamana cewa kenan ya fito, ya fita waje. External respiration da muka ce wato kala biyu ne. Akwai direct external respiration wanda musayar iska ne da yake faruwa a ƙananan halittu haka kamar Spirogyra, amoeba da hydra, wanda yake su suna inda oxygen ne ya narke a cikin wani danshi ko ruwa, ta inda kawai zai shiga cikin ya ratsa ta diffusion ɗin ya shiga cikin jikinsu a kai tsaye. To kuma idan halitta ta bunƙasa ta zama babba sosai, wannan baya yiwuwa, dole sai an samar da sashi ko kuma wasu sassa, specialized structure kenan, inda za a samu efficient da kuma indirect respiration. Su waƴannan specialized structures ɗin ko sassa na musamman ana samun su ne a cikin jikin shi wannan halitta ɗin.
Alal misali, ka ga akwai lungs a reptiles kenan, birds da mammals, ma'ana dangin ƙadangaru da tsuntsaye da mutane suna da lungs ne. Akwai kuma tracheal tubes a insects, ƙwari kuma suna da abin da ake ce masa tracheal tubes. Sannan akwai gills a fish da crabs. Sannan akwai moist skin, wato fata ce mai ainihin maiƙo a earthworm da toad da frogs, wato kwaɗi kenan da tana suna da wannan. A indirect respiration ba kowane cell bane yake da contact ko yake da wato kai tsaye yake da contact da shi kansa environment ɗin, wato air kenan ko water. Shi jini shi yake zama circulatory medium, ma'ana kafa ko kuma abin da zai zama shi yake ɗaukar wannan oxygen ɗin ya zagaya da shi ya kuma fitar da carbon dioxide a waje. Salamu alaikum wa rahmatullah. Za mu ci gaba.